Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzan tsira, annabin rahama, Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci su tabbata ga iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu abin da za mu yi ta maimaitawa dangane da bala'i da ya sauka a tsakanin wannan al'umma da musiba da ba mu san daga inda ta bullo ba, face mu ringa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zukatanmu suna cike da baƙin ciki da kunci, idanuwa suna zubar da hawaye. Ba za mu faɗi wani abu ba sai abin da Ubangijinmu ya yarda da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku bayin Allah masu girma, abin da ya faru a wannan gari na kisan mutane guda bakwai lokaci guda ba tare da sun takawa wani ba ko sun zubar musu, a cikinsu ma har da akwai wani jariri wanda aka kafa ƙarfe ta cikin kunnensa na dama, ya fita ta kunnensa na hagu, aka kuma jefa shi cikin rijiya. Wannan tashin hankali ne mai girma wanda zukata suke kyakkecewa, duwatsu suke ratattakewa saboda irin wannan musiba. Wannan zalunci ne, mujrimanci ne, ƙetare iyaka ce wanda wato ainihin tsigar jiki take tashi idan ta ji labarinta. Kisa babu gaira babu dalili, ba kisa ne da aka yi shi da har bindiga aka harbe makasan ba, ba kisa ne da aka yi shi wanda aka ɗauka aka yanka wa'anda aka kashe ba, kisa ne wanda aka yi shi aka ratattaka gawar wanda aka kashe, aka ɗauki keken ɗinki aka dinga bugawa a kawunansu sai da aka kwankwatsa kawunansu, ƙwaƙwalwarsu ta zuba a ƙasa. Irin wannan kisa na zalunci, na tashin hankali, hanta abu ne da ike girgiza zukata, abu ne ike ta da tsigar jiki, abu ne da ike ruɗarwa, ya rufe baki ya kasa yin magana. Mutane ne a cikin gidajensu, ba su fita sun je wani guri ba, ballantana a ce su suka kai kansu. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce awwalu ma yuqda bainan nas yawmal qiyamati fid dima. Abinda Allah zai fara hisabi ranar alkiyama na wato ainihin haƙoƙin bayi shine a cikin jina ne. Wane ya zubar da jinin wane, wane ya yanki wane, wane ya saru wane, wane ya kashe wane. Wannan shine abin da Allah zai fara hukunci ranar alkiyama saboda girman haƙƙin jini. Amma muminan da suke rayuwa a yanzu, waɗanda suke da'awar musulunci a yanzu, ba su mai da jinanansu komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisan kai, kisan kai wanda Allah ya haramta, kisan kai, kisan kai, kashe rayukan da ba su taka ba ballantana su zubar. Wannan yana cikin manya-manyan zunubai. Ta ya ba zai zama babban zunubi ba, bayan ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wannan aiki da kafirci cikin abin da Imamul Bukhari da Muslim suka yi ruwaya? Annabi ya ce: la tarji'u ba'di kuffara, Kada ku ja da baya da baya bayana ku zama kafirai arna. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku yana saran wuyan sashi, sashin ku yana kashe sashi. Wannan ɗabi'a ce ta kafirci, wannan wato ainihin maguzanci ne. A rayuwar maguzanci, lokacin da babu musulunci, a lokacin ake irin wannan. To babu abin mamaki dan a yanzu ma duniyar tana fifita maguzanci akan addinin Allah. Demokuraɗiyya maguzanci ne, amma abin da yake cin kasuwarsa kenan a duniya. A cikin demokuraɗiyyar nan ne ita ce take hana ɗaukan mataki akan waɗanda suka yi kisa. Abin da bincike yau da gobe ya tabbatar shine lallai a dokan Najeriya wanda ya kisa a kashe shi, kuma za a zauna a zartar da a kashe shi, amma gwamnoni ba sa sa hannu a zartar da a kashe shi, balma sai su je su ajiye shi a gidan yari, a ringa ba shi abinci special, kullum abincinsa da nama da kaza, gurin kwanciyarsa mai kyau, an gyara masa irin abin da kai da baka yi laifin komai ba baka samu a gidanka. Kana cikin fargabar me za ka ci da safe, ko me za ka ci da daddare, ko me za ka ci da rana, shi kuwa yana cikin nutsuwa, dole za a bashi, kuma ba za a zartar a kashe shi ba. Mu da yawa laifi ya kashe mana yan uwa, ya kashe mana dangi, ya kashe mana masoya, dukiyanmu za a ringa ɗauka a biya mar kuɗin hayar inda yake kwana, don prison ba na iyayensa ba ne ba. Ɗakin da yake kwana gwamnati ce take biya kuɗin haya. Ko da gwamnati ce ta gina, ai a matsayin kamar tana biyar kuɗin haya ne, ta bashi abinci, ta bashi sutura, uniform, a ɗinka mai uniform ɗin prison ya sa, ana kula da shi, kuma hankalinsa a kwance, ba wani ɗan daba da zai hauro gidansa ya masa sata, ba wani ɗan kidnapping da zai sace shi. Yana da tsaro mai kyau wanda ya fi naka da nawa, yana cin abinci mai kyau, kuma duk a dukiyarmu bayan mu ya yi wa ɓarna, kuma ba za a kashe shi ba. Me yasa gwamnonin ba sa sa hannu? Abinda bincike ya je ya dawo shine shugabanninmu suna zuwa Turai ciyo bashi. Idan suka je ciyo bashin nan, akwai yarjeniyoyi da ake cewa su sa hannu a kai. Daga cikin wannan yarjeniyoyi akwai magana ta fundamental human right, kare haƙƙin ɗan adam, wai kare 'yancin ɗan adam. A ƙarƙashin wannan kare 'yancin ɗan adam ɗin kuma akwai cewa idan yanzu Mr. A ya kashe Mr. B, idan muka kashe Mr. A, to mun yi asarar mutum biyu kenan. Saboda haka kar a kashe Mr. A a ƙara wata asara. Shi Mr. A a san yanda dai aka yi dai aka dai ƙyale shi kar ya mutu. Haka suka je, abin da ake zargi kenan, sun yi yarjejeniya da mutanen nan. Shi isa ba su isa su sa hannu su zartar a kashe ba. To in sun sa hannun an zartar an kashe, me zai faru? Babu abin da zai faru, sai dai za a sa musu takunkumi akan zuwa Turai. Amerika za ta ce kai ne gwamna wane da ka zartar da hukuncin kisa akan wane, ba za ka shigo mana ƙasarmu ba. Dukiyarka da ka sata ka kai Amerika, ba za ka iya zuwa ka ɗauko ta ba. To su kuma da a yi haka, to gara su ƙi sa hannun, su bari ai ta kashe mumine ana ƙyale su. Ka ringa kalla da gwamna wane da gwamna wane da gwamna wane da suke da alaƙa da addini, wanda su ne suka assasa ma aka zartar da shari'a ko suka ƙarfafe ta, gwamna kaza a gari kaza, gwamna, ka kalli alaƙarsa da ƙasashen Turai, kana ganin sa yana yawan zuwa Turai? Saboda ba zai yiwu ba, suna maka kallon ɗan ta'adda ne saboda ya damu da addini. Wane da wane ko da kaga suna da alaƙa da mai ƙarfi da Turai, kar ka taɓa zaton in an kashe wani a cikin kuwa za su sa hannu su yarda wai a kashe shi. Ba zai yiwu ba, ba sa yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuwa wato ainihin yana cewa Lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi, babu yanda musulmi mumini ba zai gushe ba a cikin da'irar addininsa, ma lam yusib daman harama, matuƙar dai bai zubar da jini na haramun ba. Kana nan a yalwar addininka, amma kana zub da jini na wani, ka kashe wani, to fa ka yi fit, kana yunƙuri ka fice daga cikin da'ira ta addininka. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila, ai dan haka ne ma muka rubuta, muka farlanta wa Banu Isra'ila, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, cewa duk wanda ya kashe wani rai ba da laifin wannan rai ɗin shi ma ya kashe wani rai ba, au fasadin fil ardi, ko ya yaɗa fasadi a ban ƙasa, to fa ka'annama qatalan nasa jami'a, wannan fa kaman ya kashe mutane ne baki ɗayansu. In mutum ya kashe mutum ɗaya, to kaman ya kashe mutane ne baki ɗayansu. Yaya wanda ya samu mutane bakwai ya kashe su, uwa ce da ‘ya'yayanta, a ciki akwai wanda take shayarwa, ya ringa bin su ɗaya bayan ɗaya da kan keken ɗinki, yana kwankwatsa kawunansu, sai da ya daddaga su a cikin gidansu, ba wani guri suka je ba, ba su taka masa ba, ba su zubar masa ba. Shi wannan ya yake? Allah yana cewa wato ainihin wanda ya kashe rai ba tare da wannan ran ya kashe rai ba, fa ka'annama qatalan nasa jami'a. Allah ya ce wa man ahyaha, wanda ya ba da kariya ga wani rai ya hana a kashe shi, fa ka'annama ahyan nasa jami'a, wannan kaman ya rayar da mutane ne baki ɗayansu. Imamun Nasa'i da waninsa sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi bin Amr bin al-As, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wallazi nafsi biyadihi, na rantsuwa da wanda raina ike hannunsa, laqatul mu'minin a'zamu inda Allah min zawalid dunya. Annabi ya ce, ina rantsuwa da wanda raina ike hannunsa. Wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, halittarsa akai, kuma ransa a hannun Allah ike subhanahu wa ta'ala. Ice ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, laqatul mu'minin. Annabi ya ce wallahi kisan mumini guda ɗaya a'zamu inda Allah, shi yafi girma a gurin Allah min zawalid duniya, fiye da wannan duniyar ta yi bindiga ta fashe. Duk arzikin da kake gani a ciki, da kuɗaɗe, da dukiyoyi, da motoci, da gidaje, da komai, a ce babu shi ya ƙare, wallahi shi ya fi sauƙi a gurin Allah fiye da ran mumini guda ɗaya a kashe shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ijtanibu sab'al mubiqati, ku kiyayi abubuwa guda bakwai masu halakarwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, wa ma hunna? Suwaye abubuwa guda bakwai masu halakarwa? Annabi ya ce, ashirku billah, haɗa Allah da wani. Wannan makura a zalunci da rashin mutunci da ƙetare iyaka kenan. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka bawa wani Allah. Allah ake wa sujjada, ka je kai wa wani sujjada. In za a faɗi, Allah ake roƙo i kawo ɗauki, ka nemi ka roƙi wani ya kawo maka ɗauki. Idan ana cikin musiba, Allah ake roƙo ya yaye, ka nemi wani ya yaye ma. Idan an yi saɓo, Allah ne ike gafarta zunubi, ka nemi wani ya gafarta ma zunubi. Allah ne ike ba da ceto, ka nemi ceto a gurin wani Allah. Allah ne ike ba da aljanna, ka neme ta a gurin wani Allah. Da Allah ake neman tsari, ka nemi tsari a gurin Allah. Wannan ƙarshen rashin mutunci da ƙetare iyaka kenan. Allah ice, inna shirka la zulmun azim. Tabbas Shirka zalunci ne mai girma. Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimin. Allah kuma baya son azzalimai. Duk mushriki Allah baya son sa subhanahu wata'ala. Kuma kai ma dole ne inda gaske kana son Allah, kai ma a gaba ka son mushrikai. Duk wanda yake mushriki ne a gaba ka son sa. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashirku billah, haɗa Allah da wani, ka ɗau haƙƙin Allah ko da daidai da kan ƙuda ne, in ji yara, ka ba wa wani Allah, to wannan shirka kenan. Kuma za ka mutu ka shiga wutar jahannama, ka dawwama a ciki, ba za ka fita ba idan baka tuba ba kafin ka mutu. Annabi ya ce abu na farko a shirku billah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa sihiru, da kuma tsafi. Tsafi dai tsafi. Ko jiya jiyan nan na je gaishe da manya, ake gaya mun wani yaro, wani ɗan ƙanwata ya je ya tsunto wani abu haka kaman gwangwani, fata ce an ɗinke ta da allurai da tsafe-tsafe a ciki. Wa'annan malaman bid'ar sun je an je an yi tsafi, ko kafin a kai inda za a binne ko me ya faru da yaro ya tsunto yana wasa da shi, aka gani a hannunsa. Tsafi, mace ta yi wa kishiyar ta tsafi, a kasuwa ɗan kasuwa ya ɗan uwansa tsafi, masu mulki tsafi, kowa tsafi, tsafi, tsafi. Kuma suwaye suke agunwa ake zuwa ai wannan tsafin? Kuje suwaye? Suwaye bokayen? Suwaye suke zama ana zuwa su sa a yi tsafi, su ce a kawo idan wance, a kawo harshen wance, a yanko farjin mace, a yi zina da gawa, a kawo sabon jariri a daka shi da garin magani, a yi kaza, a yi kaza? Suwaye? Suwaye? Shi yasa wani ya ce an kira shi ana mitin da jami'an tsaro, wai ya za a yi a kawo tsaro a yankin su? Ice duk bokayen garin nan ku kame su, za ku ga tsaro ya samu. Saboda shi ya lura su suke turo su. In ka ga, ka kalli wannan mai kiran sallah, wannan dattijan ladani, aka yanka shi, aka zare maƙogaransa, aka tafi da shi. Kana tunanin kawai kisa ne haka kawai? Kai ka san dole wani boka ne ya ce a kawo maƙogaran ladani. Su kansu wa'anda ake zargi da wannan kisan da suka yi, akwai kisan da ake zargin su, sun kashe yarinya, sun cire idanuwanta, sun cire harshenta. Me za su yi da shi? As-sihiru, sihiri da tsafi, matsafa ɓarnar da suke haifarwa a ban ƙasa tana da yawa. Kuma ku duba waɗanne malamai ne suke sihiri. Abu na uku, Annabi ya ce wa qatlun nafsi. Ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashirku billah, as-sihru, sihirin ma shirka ne, sai ya biyo baya kuma da qatlun nafsi, kisan kai. A wasu guraren ma Annabi in ya ce shirka sai ya ce kisan kai, shirka, kisan kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq. Kisan rai, kashe mutane ba tare da sun cancanta a kashe su ba, wannan yana cikin almubiqat, laifuka da suke halakar da al'umma. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi musibar da in an gayyato ta ba wanda ya laifin kawai za ta shafa ba, za ta zo ta darkake ku ne. Allah yana da rariya da zai tace in an je lahira waye mai laifi, waye mara laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aklun riba, da cin riba. Yanzu kan wa ma za ka yi wa nasiha akan riba ya saurare ka? Waye in kana musu wa'azi akan riba ma ganin ka suke talaka ne kai, matsiyaci, baka da kuɗin da za ka sa a cikin harkan ne ka samu riba, shi yasa ka zo kake musu nasiha. Kai matsiyaci talakan ustazu ma da baka san daɗin dukiya ba, har kai za ka gaya musu yadda za su yi da dukiyarsu.
Kamar yadda wasu mutane al'ummatai suka gaya wa annabinsu. Haka suke ma kallon kana musu wa'azi akan riba. Shi isa in kana kallon wannan, ko musiba ce ta faɗa musu, in suka yi gobara, in suka yi asara, ko addu'a ba za ka yi ba. Dan ni kam wani lokacin an ga wai wani fa ya mutu ko wani ya yi gobara a kasuwa, zai ce, "To ni ina ruwana? Me ya shafan? Ina ruwana?" Sau nawa ana man nasiha baya ji. Daina cin riba, ka bi Allah, daina zaluntar bayin Allah a dukiyarka, ikaza, ba zai ba. Shikenan kuma sai musiba ta faɗa masa, sai kuma in zo ina mar addu'a. Kaman yaya? Ban gane ba, me alaka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aklu riba, da cin riba, wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya. Ita ma dukiyar maraya ba abinda muka ba mu ɗauke ta komai ba. Wanda Allah ya ce innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyar maraya kamar sun hura garwashi ne a gabansu, suna ɗauka suna ci, suna ci, kuma su gama ci, kuma za su je su gamu da wutar sa'ira. Amma waye da mu kai yanzu dukiyoyin marayan ma kotunan mu za a kai, za a raba gado. Kotun fa wai da ake cewa ta shari'ar musulunci, wai an kai dukiyar marayu za a raba musu gado. Malam, sai ka kasa ganewa tsakanin rijistara da prosecutor da alkali a ina dukiyar ta ya batan dabu. An nemi kuɗin an rasa, kawai an cinye musu, kuma ba wanda zai kwato musu. Kuma mai girma gwamna ba zai biya a lalitar gwamnatin jiha ba. Da asali in aka kai dukiyar mutane kotu a raba gado, kana matsayin gwamna sai ka ji labari ai alkali da wane da wane a kotu sun cinye wannan dukiyar, shikenan sai ka buɗe tirejarin gwamnatin jiha, sai ka ce nawa ne gadon nasu? Sai a ce ai miliyan 250 ne. Sai a kwaso miliyan 200 a rubuta gwamnati receipt, a ce ga abin da ya faru kaza kaza. Ka kira su Coronation Hall a gabanka a raba gadon, a bawa kowa nasa ya tafi. Su kuma wa'ancan a tattaro masu, ka ci ubansu sai sun dawo da kuɗin. Amma ba haka ake ba, wai sai a ƙyale, wai su marayun ne za su yi ta rigima da wa'ancan bayan sun fi ƙarfinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ma yana cikin zunubai masu halakarwa. Annabi ya ce wattawalli yawmaz zahfi, da juya baya ranar yaƙi. Lokacin da aka yi taho mu gama, ga wata runduna tana so ta ga bayan musulunci, ga wata runduna tana kare kalmar la ilaha illallah a filin yaƙi, a gurin gwagwarmaya, sai ka gudu saboda kar a kashe ka, ka bar a ya sunansa a cutar da musulunci, baka damu ba a yi nasara akan musulunci, a murkushe kalmar la ilaha illallah, ka gudu. To wannan ma zunubi ne mai halakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qadhful muhsanatil mu'minatil ghafilat, da yi wa katangaggun mata, matan kirki, matan Ahlus sunna, ka ringa yi musu sharri. Ta sawo hijabinta har ƙasa da niƙafinta, ta rufe kanta sun kif, kai kuma kana so ka ga matan mutane, ka kalli banza, ta hana ka kallon banza, sai ka zauna a gefe, duk su ne munafukai, su ne ‘yan iska, ka daina ganin su da hijabi. Wannan yana cikin zunubai masu halakarwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta ya za a yi kisan kai ba zai zama zunubi mai halakarwa ba? Ta ya za a yi kisan kai ba zai zama cikin manya-manyan zunubai ba, bayan ku Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa mai yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe wani mumini da gangan, in ji Allah, ice fa jaza'uhu jahannamu, sakamakon wanda ya wannan kisa wutar jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikinta, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah yayi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya yi masa tanadin azaba mai girma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Muhammad bin Salih al-Uthaymin a sharhin al-Kaba'ir yake cewa a cikin wannan aya wata jaka ce, wannan aya da take ɗauke da narko guda biyar ga wanda ya kashe mumini.
Abu na farko, jahannamu khalidan fiha, jahannama kuma dawwama zai a ciki, ba zai fita ba. Jahannama kuma dawwama zai a ciki, ba zai fita ba. Abu na biyu, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi. Abu na uku, wa la'anahu, Allah ya tsine mar, tsinanne ne shi a gurin Allah. Wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya masa tanadin azaba mai girma, subhanahu wa ta'ala, wanda shine almuntaqimul qahhar, subhanahu wa ta'ala. Allah ya matanadin azaba mai girma ga wanda ya kashe mumini da gangan da ganganci, bayan wannan muminin bai cancanta a kashe shi ba. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ice abin da zai faru shine duk wanda ya je ya kashe mumini haka kawai da gangan da ganganci, to wannan addininsa zai kuntata a gare shi. Kamar yadda Annabi muka karanta a hadisi, ya ce mutum ba zai gushe ba fi fushatin min dinihi, a cikin yalwar addininsa, matuƙar bai zubar da jinin haram ba. Yana yin kisan nan sai addini ya mar kunci, ya zama baya jin daɗin addinin, bai da karsashe wajen bin Allah, bai da karsashe wajen kaɗaita Allah, zuciyarsa sai taimar kunci, in ji Muhammad bin Salih al-Uthaymin, ya ce har ya silale ya fita daga cikin addinin, sai ya mutu a matsayin mushriki, sai ya shiga wuta ya dawwama a ciki. Abin da yake faruwa da wanda ya kisan kai kenan. Ya ku masoya, yanzu bai kamata ba mu tambayi kawunanmu, wai me yake faruwa ne tare da duk wannan narko da yake cikin nassoshin Ƙur'ani da hadisi akan wanda ya kisan kai, amma muke samun musulmi wanda yake da'awar shi musulmi ne ya kashe ɗan uwansa musulmi? Wai me yake faruwa ne? Idan ka bi diddigi, za ka tarar dalilin shine wanda ya kisan baya tsoron Allah. Idan ka ƙara tambayar kanka, to dan me baya tsoron Allah? Za ka tarar saboda bai san Allah ba ne. Idan ka ƙara matsa bincike, ka tambayi kanka, to ya aka bai san Allah ba? Sai ka ga malaman da suke rayuwa a zamaninsa ne ba sa karantar da shi Allah, ya san Allah yanda ya kamata. Idan kai ƙara tambayar kanka, to me illar, ta wace hanya ne ba sa sanar da shi Allah? Saboda ba sa karantar da shi tauhidi, ba a karatun tauhidi. Kai, a ƙasar Hausa ma abin da aka sani, an taso a ƙasar Hausa, shi karatun tauhidi ma wannan linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, ba a yi. Saboda haka ba a san Allah ba, ba a san haƙƙin Allah ba, ballantana a kiyaye, ba a san girman Allah. Har kuma wa'anda suka zo suna da'awar sunna, farkon da'awarsu, magabatansu, abinda suka mai da hankali a kai shine kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, karantar da mutane tauhidi. Abinda suka dinga yi kenan, har aka dinga jifansu da suna kafirta mutane, saboda za su yi bayanin tauhidi. Kuma in dai za ka yi bayanin tauhidi, sai ka yi bayanin shirka. In dai kuma za ka yi bayanin shirka, sai ka yi bayanin mushrikai. To kawai mutum idan ya shi ma mushriki ne, da ka yi bayani, in ya ji ka yi maganar irin aikinsa, sai ya zaci ma wani ne ya zo ya gaya ma wane fa yana shirka, shi yasa ka zo kake magana, sai ya ce kana kafirta shi. Haka aka ringa gayawa magabatan Ahlus sunnan wannan zamani. Amma fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, sai a wasu mamaya suka biyo baya lalatattu, rubabbu, da sunan Ahlus sunna, ba sa karantar da mutane tauhidi, ba sa karantar da mutane aqida. Abinda manzon Allah ya shekara 23 yana yi tun da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da'awar da kiran da ike yi shine zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, a san haƙƙin Allah, a san girman Allah, a bashi haƙƙinsa, a san a girmama shi haƙiƙanin girmamawa. Da abin da Annabi ya koyar bayan tauhidi, zaka ga raɓa shi aka yi.
Idan kana maganar mu'amalat ne, kana maganar halaye na dattako, a wasu addinan ma akwai halaye na dattako. Babu addinin da bai ce ka girmama iyayenka ba. Babu addinin da bai ce ka girmama manya ba. Babu addinin da bai ce ka yi gaskiya ka kiyayi ƙarya ba. Babu addinin da bai ce ka riƙe alƙawari ba. Wa'annan ɗabi'un da akwai su a sauran addinai. Akan me Annabi ya ringa gwagwarmaya shekara 23? Shine tauhidi. Abin da ifara kira a gare shi shine tauhidi. Abin da ya kira zuwa gare shi a ƙarshe yana kwance zai bar duniya a ɗakin Aisha shine tauhidi. To lokacin da mutane suka san girman Allah, suka martaba Allah, suke son Allah, to lokacin ne idan ka ce musu Allah ya ce kada wani ya kashe wani, sai su kame. Haka kawai wani mutum ne ban san shi ba, ban san darajarsa ba, ba da wata alaƙa da shi, kawai sunansa nake ji. Sai na zo ina yin wani abu da yake min daɗi a raina. Kawai sai ka zo ka ce min wai wancan mutumin ya ce a daina, ina ruwana da shi, na san shi ne? Amma yau da na san a mutumin nan fa ashe abokin babana ne. Lokacin da babana ya kwanta wani ciwo ma za a yi mara aiki zai mutu, ashe shi ya ɗau babana ya kai shi asibiti aka yi mara aiki ya samu lafiya. Kai, mutumin nan fa shi yawa babana babban aboki da za a auro babanmu. Kai, labari yana cewa ma shi ya biya sadaki. Sai aka ce to wannan mutumin ya ce ka daina kaza, da Allah zan daina ko ba zan daina ba? Walillahi almathalul a'la. Lokacin da aka karantar da kai tauhidi, ka san Allah ne ya halicce ka, Allah ne ya sama take maka rumfa, ya ma ƙasa take ɗaukan ka, in baka da lafiya shi yake baka lafiya, shi yake ciyar da kai, shi yake shayar da kai, shi yake ma kaza, ike ma kaza, ya ka san ni'imomin Allah a kanka. Ka so Allah, ka girmama Allah, ka tuna cewa Allah fa mai iko ne a kasan Allah mai iko ne akan kowa, kuma ya tanadi wuta, ya tanadi aljanna, kuma baya wasa da kowa, kuma babu wani ɗan mace da ya isa ya ƙwace ka a hannunsa idan ka saba masa. Duk idan ka san wannan, to in aka ce ma Allah ya ce kar ka yi kaza, to sai ka kame. Amma kawai baka san wannan ba, an ce ma wai Allah ya ce kar a kashe kai, kisan kai, ka san Allah? Allahn da wasu suke gaya ma za su je ya turo mala'ika Jibrilu ko ya turo malakul mauti ya ɗauki rai, ya ebi rayuka ya zuba a jakarsa, shi mala'ikan mutuwan shehuwa ne ya zo ice a mayar da rayukan. Mala'ika ya ce Allah ne ya ce a ɗauka, ice ni kuma na ce a mayar. Ice ba zan mayar ba, ya ƙwace ran ya zazzage, kowa ma ya tashi. Kuma ya je ya gaya wa Allah ga yanda muka yi da shehu. Allah ya ce to kai mala'ika ka cuce mu, ka mana asara, tunda da ya ce kamar da ɗaya, kamar yadda ɗayan mana. Irin wannan Allah ne za a ce ma ya ce kar a yi kisan kai, ka wani saurare shi? Allahn da ake cewa za a je lahirar a tashi hankalin lahirar, wutar da zai yi azabar ma za a kashe ta ma ya rasa da me zai yi azabar. Wannan Allah ne in an ce ma ya ce kar a yi kisan kai za ka ƙi? Ina ruwanka da shi? Ba sai ya ta cewa kar a yi kisan kan ba. Ya zo a zo lahirar ku kirawo fire service, ba takamar wuta ba, ku kashe wutar, tunda haka yake. Amma da an karantar da kai haƙiƙanin waye Allah, ka san cewa ba wanda ya isa ya shiga aljanna tun daga annabawa da manzanni har kan shedan, ba wanda ya isa shiga aljanna sai Allah ya so, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Ice ba wanda zai shiga aljanna sai da jin ƙan Allah. Suka ce har kai ya manzon Allah? Ice har ni, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Irin wannan Allah ne in an ce ma kar kai kisan kai saboda ya hana, za ka dina. To amma waye ya zauna ya karantar da mutane wannan? Balma wa'anda suke karantar da wannan ba a san su, an tsane su, ana sa musu sunaye ‘yan zafi, sun cika zafi. Kuma in ka ce wai ina zafin yake, sai a kasa kawo ba. Duk da yake dai wani ya yi ƙoƙarin kawo zafin, ya ce daga cikin zafin an ce ba a roƙon kowa sai Allah. To wannan yana cikin zafin. To in dai wannan zafi ne, Allah ya sa zafin namu ya sa mu saboda tsabar zafi kawai ku ji ƙauri mun ɓace mun ƙone.
Ku bayin Allah masu girma, Imamun Nasa'i ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Abbas. An zo an tambaya Abdullahi ɗan Abbas cewa, ya Abdullahi ɗan Abbas, kai masanin Ƙur'ani, duniya ta yadda, hatta ‘yan uwanka sahabbai sun yadda annabi ya roƙa ma. Gashi kuma Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ya faɗi wannan magana. To wanda kuma da ya kisan sai kuma ya zo ya tuba, ya ɗan Abbas, mutum ne ya kisa sun mata ba sannan ya tuba, wa amana, ya yi imani da Allah, wa amila salihan, ya yi aiki na gari. Yanzu ka kalli ko shi mai tambayar, me ya kawo wanda ya kisa a cewa ya tuba ya yi imani? Saboda yana nuna ma mumini baya kisa. Kisan da ya yi alama ce ta nuna imaninsa. Kai, to yanzu ya yi kisan, ya tuba, ya yi imani, wa amila saliha, ya yi aiki na gari, thumma tada, sannan ya shirya. Faƙala Ibn Abbas, Abdullahi ɗan Abbas da aka faɗi wannan magana sai ya ce, wa anna lahu tauba? To ta za a iya tuba? Ka gama wani lissafin ka, wai taba wa amana wa amila salihan summa tada, duk ka gama lissafin ka, fa anna lahu tauba? Ta ya za a yi wanda ya kashe mumini ya tuba? Ice sami'tu nabiyakum sallallahu alaihi wa sallama ya qulu, ice na ji annabin ku tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa, yaji'u ai sunansa al-maqtul, wanda aka kashe zai zo ranar alkiyama muta'alliqan bil qatili, ya shaƙo wanda ya kashe shi, ya jawo shi gaban al'arshi. Annabi ya ce tashkhabu audajuhu daman, jijiyar wuyansa tana tsartar da jini tsar tsar, saboda munin kisan da ya mar ya bayyana. Ya zo da shi gaban Allah, fa ya ƙulu, ya ce ay rab, ya ce ya Ubangiji, salhaza fi maƙatalani, tambayi wannan wai mene mar ya kashe ni ne ya Allah. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Haka Allah ice, yinin da yarinya ƙarama da aka binne ta da ranta haka kawai za ta tambayi Allah wai me ta aka kashe ta. A wannan ranar, wannan jaririn da aka kafa wa ƙarfi a kunnensa ya ɓulla ta nan aka jefa shi a rijiya zai tambayi Allah, wai mene aka kashe ni ne Allah, wai mene aka kashe? Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Haka wannan zai ce tambaye shi me mai ya kashe ni. Sai Abdullahi dan Abbas, wallahi laqad anzalaha Allah, ice ina rantsuwa da Allah, Allah ya saukar da faɗin sa, wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Yace Allah ya saukar da ita, thumma ma nasakhaha, kuma Allah bai shafe hukuncin ba, a haka ya bar shi. To ta za a iya tuba? Allah ya mar alƙawarin da tabbata a wuta. Ila dayyani yawmiddin namdi wa inda Allah tajtami'ul khusum. Ga Allah ne wanda zai yi hisabi ranar alkiyama muke rankayawa mu tafi baki ɗayanmu. A gabansa ne wanda ya yi zalunci da wanda aka zalunta za su haɗu. Sata'lamu fil hisabi izal taqaina, ya kai makashinmu, zaka gane ranar hisabi idan muka gamu da kai a gaban Allah. Gadan indal ilahi manil malumu, zaka gane wane ne abin zargi ranar alkiyama in mun gamu da shi. Bayan hankali ya tashi, zukata sun kare, jukuna sun raurawa, harasa sun kasa magana, ƙwaƙwale sun firgita, an yi jungum-jungum. Abin da muke fara tambayar kanmu in muka numfasa shine, wai za a kashe waɗanda suka yi wannan kisan? Ba wanda zai ba mu amsa. Mukan ƙara tambayar kanmu, Wai za a kashe wanda ya wannan kisan? Haka muke ta tambayar kanmu, amma babu wanda zai ba mu amsa. Sai dai zakiratuna, tunaninmu yana gaya mana ba za a kashe shi ba. Saboda me? Saboda idan muka tuna sai mu gaya aka yi da Maryam Sanda, yafe mata ma aka yi ta shigo gari. In muka tuna sai mu gaya aka yi ina makashin Innocent Hanifa, yana nan yana cin abinci ya bacci. In muka tuna sai mu ga wace ƙarya ce ba a yi mana ba akan kisan mafarauta da aka yi shekarar da ta wuce, cewa za a ɗau mataki mutum 20 da kaza. Me aka yi? In muka tuna ina makasan Harira da 'ya'yanta guda uku ko huɗu, me aka yi? Babu abin da aka yi. Ina wanda ya yanka ladani ya zare maƙogaransa, yana nan yana cin abinci ya bacci ya hira ya kakaci da abokan hirarsa. Idan muka tambayi kawunanmu, abin da muke gani kenan. Sai dai burika ba sa ƙarewa, ana ta buri a yanke musu hukunci, amma abin da ba mu gane ba, wa ma nailul maqalibi bitamanni walakin tu'khazu ad-dunya ghilaba. Tamanni, buri, ba shi yake kai ka ga abin riska ba, zage dantse ta ƙarfi da gwagwarmaya ita take kai ka ga abin riska. Saboda maƙaryata ne mu, maciya amana. Mun ci amanar kanmu, mun ci amanar iyalanmu, mun ci amanar Allah, mun ci amanar addinin Allah, mun ci amanar manzon Allah, mun ci amanar masoya manzon Allah. Akan abin da bai kai ya kawo ba za mu ta zanga-zanga, muna ta da hankali, har malamai suna cewa babu kyau fa zanga-zanga, muna zazzagin su akan an ƙara wa fetur kuɗi. Amma an kashe wa Allah baiwa, an kashe wa Allah bayi, babu wanda zai yi zanga-zanga, sai surutu da iskanci a social media kawai. Wannan yana nuna ma muna ɗauka cewa tsadar man fetur ta fi mana matsala akan kisan rayukan muminai da ake. Shi kuma a wajen Allah, akan harshen manzon Allah, duniyar ma gaba ɗaya ta bindiga a rasa ta, shi ya fi sauƙi fiye da wato ainihin shi ya fi sauƙi a gurin Allah da a ce an kashe ran mumin. To idan ka lura za ga manufar Allah daban, manufanmu daban. Mu ba mu taho mun goyi bayan manufar Allah ba, kun san Allah ba zai zo ya goyi bayan manufar mu ba, shi yasa muke ta wahala, muke ta rayuwa a cikin wahala. Muna zubar da hawaye, kuka muke yi, zukatanmu suna zubar da hawaye saboda kisan mutum bakwai tsarkaka waɗanda ba su taka ba, ba su zubar ba. Kai ana cewa ma uwar ma malamar islamiyya ce. Kai ana cewa a cikin 'yan matan ma akwai mahaddaciyar Ƙur'ani. Kisan su aka yi ba tare da haƙƙi ba, ba kashe su kaɗai aka yi ba, sai da aka yi musu musula. Musular da ko gawawwakin arna musulunci ya hana mu a filin yaƙi in mun kashe su mai musu musula. Aka ɗauki keken ɗinki kan keken ɗinki, aka dinga kwankwatsa kawunan 'yan matan nan, sai da aka dagargaza su, ƙwaƙwalwarsu ta zuba, naman su yayi daga-daga ya haɗe da juna. Aka zo kan ɗan ƙaninsu wanda bai fi shekara 8, 9 ba, aka kashe shi, aka sa keken ɗinkin nan aka jajjaga shi, kuma da aka gama aka jefar da keken a kan ruwan cikinsa. A can gefen uwarsu ce a kwance, an wa fuskarta kaca-kaca, an lulluɓe jikinta, baka ga abin da yake sauran jikinta. Ana bincike, ana lalleƙawa, sai aka tarar a cikin rijiya jariri ne da yake shan nonon uwarsa. Aka ɗau ƙarfe aka buga mata wannan kunnen ya fita ta wannan, kuma aka jefa shi cikin rijiya.
Abin da muke wa kuka ke, abin da ya tayan mana da hankali ke, ‘yan uwanmu ne, ‘yan uwa ta uwa ta uba, jininmu ne, da mu da su duk ‘ya'ya ne na Annabi Adamu. Bayan alaƙa ta jini, ‘yan uwanmu ne musulmi, ‘yan uwanmu ne gari ɗaya. Shi ne abin da yake tayan mana da hankali, tare da cewa mun sani cewa wa'annan azzalumai babu abin da za a yi musu. Za a wayi gari wataran a gansu suna yawo cikin ‘yanci, sun zauna tsawon wani lokaci, an ce wai sun shirya an sake su, mu gansu suna yawo a gari, saboda muna rayuwa ne a wata ƙasa wadda ba da shari'ar Allah ake aiki ba. Babu wanda zai yi adalci ya tsayar da hukunci a kansu, mu kuma an hana mu ɗaukan doka a hannunmu. Wannan ne yake yawaita ƙunci a cikin zukatanmu, wannan ne yake tayar da hankalinmu, wannan ne yake sawa mu samu karyewar gwiwa, wannan ne yake sawa mu fitar da tsammani a rayuwar da muke a wannan ƙasa. Sai dai ku yi haƙuri, ku nemi ladan haƙuri a gurin Allah, ya ku bayin Allah. Jinin wa'anda aka zalunta ba zai tozarta ba. Idan kowa ya yi shiru, Allah ba zai yi shiru ba. Allah yana cewa: "Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun." Kada ku taɓa zaton Allah ya gafala ne bai san abin da azzalumai suke aikatawa. Allah ya ce: "Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun." Da sannu wa'anda suka yi zalunci za su gane makomarsu. Allahumma intaqim min alqatalatil mujrimin. Allahumma arina fihim ajaib qudratik. Allahumma haqqin dima al-abriya warbit ala qulubi ahli al-maqtulin waj'al hadha al-bala'a akhir al-ahzan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.